Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan tsari namu mai suna Content for Creators. A bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani, ko kuma in ce mun kawo muku wani maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci wanda muka ga ya kamata mu koya muku yadda za ku, ko kuma in ce mutane da yawa suna buƙatar wannan maudu'i, amma kuma kasancewar Hausawan mu akwai abubuwa, kamar yadda dai na faɗa muku cewar akwai maudu'i da yawa waɗanda Hausawan mu ba sa yin sa, wasu ma ba ma sa tunani kwata-kwata a kansa, wanda insha Allah muka alƙawarta muku za mu dinga kawo muku su a cikin wannan tsari namu mai suna Content for Creators. Saboda haka a bidiyon mu na yau za mu yi muku cikakken bayani akan wani content da muka kawo muku, ko kuma in ce muka kirkiro, muke zo mu gabatar muku da shi, wanda zaka iya yin sa kasancewar mutane da yawa suna buƙatar wannan content din. Kamar yadda kuka sani, a ƙasar mu ta Najeriya akwai abin da ake kira constitution. Constitution kuma shine kundin tsarin mulkin ƙasa na Najeriya. Wanda misali, kamar yadda kuka sani, a Najeriya akwai addinai daban-daban, akwai ƙabilu daban-daban, wanda silar haka ba zai yiwu a yi addini guda ɗaya ba. Idan ka ce za ka yi addini guda ɗaya, za ka tirsasa waɗanda ba sa addini kaza ka ce dole sai sun yi addini kaza kenan. Saboda haka aka kirkiro abin da ake kira constitution, wanda ba a san ran kowa ba. Misali, idan ya zama da cewa mu misali, kamar misali mu musulmai, mu an fi takura mana dangane da constitution, amma kuma kasancewar babu addini guda ɗaya da ya zama da cewa dole sai da shi za a yi amfani, kasancewar akwai addinai daban-daban, dole za mu yi haƙuri kuma dole za mu yi amfani da constitution ɗin, amma ba wai dan ran mu yana so ba, kawai dai dan ba yadda za mu yi, kasancewar Allah ya halicce mu a cikin mutane daban-daban, ƙabilu daban-daban, addinai daban-daban. Saboda haka ba ma da yancin da za mu takura wa kowa mu ce kowa sai ya yi addinin mu. Saboda haka kowa dole zai addinin sa, kai addinin ka, nima na yi nawa. Duk da cewa a wannan tsari na constitution ana addabar musulmai, ana takura wa musulmai, ana wulaƙanta musulmai, ana yi wa musulmai abubuwan da ba su dace ba, ana kawo dokoki waɗanda suka shafi wannan, ma'ana constitution ɗin, dokokin da suke cikin constitution dokoki ne waɗanda suka shafi addinin Kiristanci sosai sosai. Duk ba wai muna kalubalantar addinin Kiristanci ko wani abu makamancin haka ba, amma dai tsakani da Allah abubuwan da ake kawo a constitution abubuwa ne waɗanda suka shafi addinin Kiristanci irin sosai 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 ɗin nan. Abubuwan da suke cikin constitution ma'ana sun saba sosai sosai da dokokin Musulunci, amma kasancewar Musulunci addini ne na son zaman lafiya, babu wanda zai takura, babu wanda zai matsa lamba akan cewa dole sai an yi amfani da addinin Musulunci ko kuma ya tilasta wasu sun yi addinin Musulunci duk da cewar ba addininsa ba ne. Saboda haka ya zama da cewa dole kowa ya amfani da constitution ɗin nan, ba wai dan kana so ba, kawai dai dan ka bi doka a zauna lafiya. Ya zama da cewa saboda addinin Musulunci addini ne na son zaman lafiya, duk da cewar ana takura wa musulmai, ana shiga haƙƙin musulmai, amma kuma ya kamata a ce kowa ya bi doka domin a samu a zauna lafiya. Na san akwai waɗanda za su dinga tambaya akan cewar me yasa duka nake bayani akan wannan. To dalilin da yasa nake bayani akan wannan, shi constitution kamar yadda kuka sani shine kundin tsarin mulkin ƙasa na Najeriya, wanda kowa dole da shi zai yi amfani, ko kana so ko baka so sai an tirsasa ka kai. To amma kuma akwai wata matsala guda ɗaya da take faruwa, wanda misali kamar yanzu zaka ga misali akwai jami'ai da yawa waɗanda suke cin karansu babu baka. Saboda me? Saboda mutanen mu ba su san doka ta constitution ba. Akwai waɗanda kwata-kwata ba su ɗauki constitution da muhimmanci ba, akwai waɗanda kuma sun ɗauke shi da muhimmanci, suna dan samun wasu abubuwa da yawa a ciki, amma kuma ba sa bincike a kansa, wanda silar hakan yasa akwai jami'ai waɗanda su ba ma nutsawa suke sosai a cikin wannan constitution ɗin ba, kawai suna gudanar da dokar su ne yadda kawai suka ga dama. To ya kamata a ce duk wani ɗan Najeriya, kasancewar constitution ne kundin tsarin mulkin ƙasa na Najeriya, ya zama na cewa ka san abubuwa, ko kuma in ce ka san dokoki, ko da a ce baka san duka ba, ya zama na cewa dai kana da ilimi akan dokoki da yawa akan constitution. Saboda idan baka tsaya ka fahimci constitution ko kuma baka tsaya ka karanta shi sosai ka fahimci dokokin ba, ba wai zaka karanta shi ne dan kana son shi ko kuma dan kana so ka san komai dangane da dokokinsa ba. A'a, zaka karanta shi ne saboda kar nan gaba wani jami'i ko kuma wasu dai mutane daban su zo su ci karansu babu baka akan ku, ma'ana kasancewar ba ku da ilimi akan constitution, ba ku san doka ba, su zo su yi muku duk abin da suka ga dama dangane da doka, ma'ana su taka ku, su muku duk wulakancin da suka ga dama. Saboda haka da yawa tana faruwa, zaka ga mutum kawai irin jami'i ya kama shi, idan ya fahimci bai san doka ba, sai ya masa wasu abubuwa da yawa wanda finally zai zo ya cuce shi, ko ya cuce shi kuɗaɗe, ko kuma ya wulaƙanta shi, ya ɓata mai lokaci, ya wulaƙanta mai rayuwa, ko ya ɓata masa rayuwa ma gaba ɗaya. To irin waɗannan abubuwa suna faruwa ta silar rashin sanin yanci ko kuma rashin sanin shi kundin tsarin mulkin ƙasar, kasancewar mutane da yawa ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, ba su ba shi muhimmanci ba, wanda kuma su irin waɗannan abubuwan ba ana karanta su ne dan wai ana son su ko wani abu makamancin haka ba. Akwai malamai da yawa waɗanda malamai ne na addinin Musulunci, musulmai ne sosai sosai, amma me suna karanta Bible ba dan wai sun yarda da Bible akan cewar addini na Kiristanci wai addini ne na gaskiya ba. A'a, suna karanta shi ne saboda duk lokacin da wani Kirista ya kawo wata hujja wanda yake tunanin su ba san ta.
Ta ba, su za su kawo ta, su gyara ta, su mai da ita yadda take, su yi masa bayani akan cewar ga yanda wannan abin yake a cikin Bible, ya je ya duba ya sake gani. Haka zalika akwai malaman Kiristanci waɗanda suke karanta Qur'ani, akwai Yahudawa waɗanda suke zuwa su karanta Qur'ani, su haddace, su nemi ilimi dangane da shi komai da komai yadda baka tunani. Ka kai Musulmi, kai baka je ka karanta ba, baka fahimci komai ba, to ta ya zaka zo ka kure su bayan su sun san komai dangane da addinin naka, kai kuma baka san komai dangane da addinin su ba? To idan ya zama da cewa mun ɗauki constitution shi ma mun karanta shi, mun fahimce, mun san abubuwan da suke ciki, to doka da yawa ba za a taka mu akan ta ba. Zai zama da cewa irin cuta ko addabar mu da jami'ai suke yi, ya zama da cewa ba ina kalubalantar jami'ai ko kuma ina cewa jami'ai ko azzalumai ne ko wani abu makamancin haka ba. A'a, akwai dai mutane da yawa waɗanda suke jami'ai ne, amma kuma me, suna taka mutane, suna cin karansu babu baka, suna wulaƙanta mutane saboda sun san mutane ba su san doka ba, ba su karanta doka ba, su san yadda doka take ba. Yanzu misali zaka ga majority, misali a Najeriya, majority zaka ga idan aka turo a kama mutum, kawai zaka ga dan sanda ne za a turo shi, kawai daga shi sai kayansa sai dan uniform ɗinsa, kawai zai zo shi ya ce wai zai kama ka. Wanda kuma a tsarin kundin tsarin mulkin ƙasa ba yadda za a zo a kama mutum ba tare da takardar kamu ba. Wanda duk wanda ya zo shi kama ka ba tare da takardar kamu ba, ba tare da takardar kamu ba, daga shi har wanda ya turo shi ya zo ya kama ka din, ba san me suke ba. To amma kasancewar mu ba mu san dokar ba, haka zalika su ma jami'an ba su matsi ma sai sun san wasu dokokin ba. Amma idan ya zama da cewa jami'i ya zo shi zai wulaƙanta ka ko zai maka wani abu dangane da doka, sai ya zama da cewa ka samu wannan, kana da ilimi akan waɗannan dokokin, sai kawai ya ji ka ce ai shafi kaza na doka ta cikin constitution, shafi kaza, lamba kaza, ga abin da ya ce, abin da kace ba haka ba ne, saboda haka je ka sake duba. Ko da ya ce zaka koya mar aikin ka, ko da misali ka san akwai jami'ai waɗanda idan ka musu irin wannan za su ce aiki zaka koya musu, ka ce eh, aikin zaka koya musu, tunda ba su san aikin nasu ba, ba su san dokar ba, kai kuma ka sani. Saboda haka idan ka faɗa musu, ko ina kuka je ku a duniyan nan, tunda kai ka san doka, dole za a ƙyale ka. Saboda akwai wani wanda misali aka turo shi, zan muku misali da shi, aka turo jami'i ya zo ya kama shi, da ya zo sai ya ce shi ba za shi ba, saboda ba turowa aka yi a kama shi ba, aka yi ya je shi, ya ce ba zai je ba. Da aka zo a misali daga baya sai aka turo wasu jami'an, aka ce a zo a ko ta ƙarfi ne a tafi da shi. Da ya ga za a masa ta ƙarfi, sai ya ce shi dalilin da yasa ba zai je ba saboda bai ga takardar kamu ba, saboda haka shi ba shi aka zo kama ba. Saboda ya san doka, ya san cewar a kundin tsarin mulkin ƙasa ana turo a kama mutum ne dole sai da takardun kamu, wanda su kuma su ma kansu sun san haka. Saboda haka da suka koma sai suka je suka samu DPO nasu na cikin wannan office din, sai suka musu bayani akan cewar ga dalilin da yasa ya ce ba zai zo ba. Saboda haka sai wannan DPO din kawai ba musu, ya ɗauki takarda ya rubuta ya basu, saboda ya san doka. To da a ce misali mutane sun san dokoki irin waɗannan, ana kiyaye irin waɗannan dokokin, to zai zama na cewa a wasu abubuwan da yawa ba za a dinga yi wa mutane ba. Amma a gaban idon mutum zaka ga an zo an wulaƙanta mutum, an ci mutuncinsa, musamman a ce ba shi da kuɗi. To kaga idan a ce misali mun san doka, kawai jami'in ya kawo maka doka ko ya zo zai wulaƙanta ka, saboda yanzu yawan jami'ai suna shiga harkar force ne ba dan komai ba sai dan su wulaƙanta mutane, sai dan kawai wasu kawai dan su ci mutuncin mutane, wasu kuma dan samu kuɗi, wasu kawai dan su yi harkokinsu na gaban su yadda ya kamata, ba wai kawai suna shiga ne dan kishin ƙasa, dan su kiyaye rayuka da dukiyoyin al'umma ba. Wanda silar haka ake ta samun matsala, ka dinga ganin ana ta samun gurɓatattun jami'ai suna shiga harkar, misali madadin su su kiyaye dokoki ko kuma su kiyaye rayuka da dukiyoyin mutane, sai kaga su ne waɗanda ake haɗa hannu da su, ake haɗa kai da su, ake wulaƙanta mutane, kuma ake ƙwace musu dukiyoyi, wasu ma a kashe su, a raba su da rayukansu. To silar haka muke ganin idan misali ka kirkiri channel wacce kake nemo constitution, misali akwai constitution wanda aka rubuta shi da Hausa ake sayarwa, haka zalika kuma akwai a internet wanda zaka iya zuwa kai searching, akwai na Turanci, akwai na Hausa. Idan baka iya Turanci ba, tunda akwai na Hausa, zaka iya zuwa ka je ka a ciki zaka samu ka ga an rubuta a kundin tsarin mulkin ƙasa, shafi na kaza, lamba ta kaza, a ga abin da aka ce. To idan ka je ka samo, misali ka faro tun daga farko kawai kake yi kake dora a channel ɗinka, misali zaka ɗauko shafi ɗaya, shafi na ɗaya, ka zo ka yi bayani akan dokar da yake faɗa, wanda misali idan mutane suna kalla, ko da a ce misali yanzu ba a kalla irin sosai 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 ɗin nan, insha Allah a kwana a tashi, musamman a ce kana kirkirar aiki sosai kana dora, to a kwana a tashi idan ka dan tallata wannan abun naka, ma'ana ka zo ka dan tsara wani bidiyo wanda kamar yadda na yi ɗin nan, misali ka dan tsara ka yi wa mutane ga dalilin da yasa ka kirkiri wannan shafi ko kuma ka kirkiri wannan channel kake dora abubuwa da suka shafi constitution, mutane da yawa za su zo su dinga kalla saboda za su ji abin yana da matuƙar muhimmanci kuma ya kamata su yi hakan. Saboda haka muka ga ya kamata misali mu koya muku ko kuma mu gaya muku yadda za ku zo ku kirkiri channel ku dinga nemo irin waɗannan dokokin na constitution. Misali idan zama da cewa tunda mu written constitution muke amfani da shi, za a iya sauya doka, to za ka dinga bincike ne duk lokacin da aka sauya doka, kai ma ka zo ka kawo ka ce to doka kaza an sauya ta, ta koma kaza. To idan ka gina channel ɗinka akan haka, insha Allah za ka yi mamaki kasancewar mutane da ko kuma in ce babu channel ma waɗanda ake gudanar da irin waɗannan abubuwa. Amma idan ya zama da cewa kai ma ka fara ɗora a channel ɗinka, insha Allah musamman a ce kana tallatawa, to a kwana a tashi za ka yi mamaki saboda mutane da yawa za su Ke bibiyar ka, saboda ya kamata a ce mutane sun san dokoki na constitution, saboda ya zame musu dole, tunda dole ita wannan dokar da ita zaka bi ko kana so ko baka so, tunda an tirsasa ka, saboda kasancewar Najeriya ba addini ɗaya ba ne, addinai ne daban-daban, dole zaka bi wannan doka ko baka so. Duk da na san cewar mutane da yawa ba san dokar constitution suke ba, saboda doka ce akwai son rai sosai sosai a cikinta, musamman al'ummar Musulmai. Amma kuma ba yadda zaka yi, ba za ka yi faɗa da ita ba, kuma dole zaka bi. Sannan kuma zaka kiyaye duk abubuwa. Misali, idan doka dai wadda ta shafi, misali, wacce ba dole ba, to kawai zaka iya ka share ta, ba sai ka yi amfani da ita ba a constitution din. Ko kuma doka wacce ta saba da addinin ka, zaka iya share ta ita ma, ba za ka yi ba, saboda doka ce wacce ta saba da addinin ka, in kai za ka samu matsala da Ubangijinka. Saboda haka zaka kiyaye ta. Saboda haka wannan shine abin da muke so mu kawo muku, ko kuma in ce shine content din da muke so mu nuna muku, wanda zaka iya yi ka dinga kirkira kana dora a channel ɗinka. Hanyoyin da ake bi a nemo irin waɗannan abubuwa kuma, kamar yadda kuka sani, hanyoyi ne guda biyu, kamar yadda na sha faɗa muku a baya. Hanya ta farko ita ce Google. Zaka je kai searching kawai in kana nema duk abin da kake nema a Google. Kawai idan ka je kai searching, misali kana neman constitution kawai na Hausa, kana neman misali shafi na 1 lamba na 1 me aka ce, kawai in ka je kai searching ka rubuta shafi na 1 lamba na 1 a constitution me aka ce, menene doka a wannan shafin, insha Allah kana yin searching zaka gani. Yanzu ma kawai abin da yasa ba za mu nuna muku ba, saboda da na san yanzu kun fahimci duk abin da muke nufi, kuma a baya mun yi muku bayani sosai sosai dangane da yadda ake searching. Kawai idan ka je ka Google kai searching, kawai duk abin da kai searching a duniyan nan zaka same. Saboda haka idan kana neman shafi na farko na constitution, kai searching kawai zaka ga gashi na a rubuce an nuna maka a shafi na 1 lamba na 1 an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, wanda inda Turanci ne zaka iya zuwa ka fassara shi. In kuma ba za ka iya ba, ka nemi wani ya fassara maka, ka zo ka yi da Hausa a channel ɗinka, wanda wannan shi ake kira content. Kawai zaka dinga kirkirar abu ne, ma'ana ka je ka samo shi ko a rubuce ko a bidiyo, kai ma ka zo ka juya ka kirkiri naka, wanda shine abin da ake kira content. Shi yasa muka kirkiri wannan tsari mai suna Content for Creators, ma'ana maudu'i ga masu kirkira, masu kirkira a channel, ma'ana a YouTube channel, masu kirkirar bidiyoyi su dinga dora a YouTube channel. To maudu'ai, ma'ana za mu dinga kawo maudu'i kala kala a cikin wannan tsari mai suna Content for Creators. To wannan dai shine maudu'in da muke so mu gabatar muku a cikin wannan darasi namu na yau. Saboda haka wannan shine abin da zamu kawo muku, kuma in ce shine abin da zamu iya kawo muku, kuma bayanin da zamu iya yi muku a cikin wannan darasi. Saboda haka sai mun haɗu a darasi na gaba domin samun, ko kuma in ce domin kawo muku wani darasin mai muhimmanci.